Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin cigaban darasin da muka yi a baya wanda muka sa mai suna AI. Yau zan nuna mana yadda za mu yi login mu sa account namu a kan AI ɗin, ma'ana ChatGPT. Wannan da muke gani shi ne ChatGPT ɗin, sai dai kafin mu kai ga wannan ChatGPT ɗin, ta ya za ka samu ChatGPT? Na nuna maka yadda za ka yi amfani da shi, mun gama komai, amma ta yaya za ka same shi? Yadda za ka same shi shi ne za ka zo ka yi amfani da wannan Play Store. Ya za ka yi? Za ka je ka yi searching wannan rubutu da kake gani, wannan ChatGPT. Bari mu gwada. In ka buɗe wannan haka, sai ka zo nan ka yi searching, sai ka ce chat, kafin ka gama ma za ka iya gani. Ni nan na taɓa yin searching ɗin ne, shi ya sa ka gan shi a nan. Sai mu ce Chat GPT. ChatGPT ne, amma mutane suna yawan ce mishi ChatGPT. Ni ma dai kusan haka na saba. So idan ka yi haka sai ka shiga, zai kawo maka abu kamar haka. Wannan da kake gani shi ne application ɗin. Ni nan na yi installing, sai dai in yi updating. Naka za ka ga nan install, kamar yadda wannan aka rubuta install. So wannan ba shi ba ne, ga shi nan a nan. Ka duba yadda yake, yadda rubutun yake, kar ka zo ka ga wani abun da ya kama da shi kawai ka zo ka taɓa. Misali yanzu ka zo ka ga wani abu kamar haka, ka zo ka ga wani abu kamar haka. Duka waɗannan abubuwan ba shi ba ne, ga shi GPT, amma wanda yake asali shi ne ga logon nan, sannan kuma ga rubutun nan, sai ka taɓa install a naka. Daga ka yi haka za ka zo ka same shi a yadda wannan application yake. To bari mu buɗe application. Yanzu mun gane yadda za mu yi downloading, za mu same shi a Play Store. Mene ne Play Store? Mun san wannan app ɗin. Za ka dubi wannan app ɗin, application ɗin shi ne ake samun apps daga cikin shi na Play Store ne sunan shi. So yanzu bayan ka samu application na ChatGPT, sai ka zo ka buɗe ChatGPT. Idan ka buɗe ChatGPT zai nuna maka wani abu kamar haka. Nan yana tambayan ka to access more intelligence, create login, ma'ana ka yi login. Ya za ka yi login shi ne abin da zan nuna mana. Kana da hanyoyi da yawa na yin login ɗin nan. Za ka iya yi ta nan ko ka zo ka taɓa nan. So bari mu ce login yanzu. Login daban, sign up daban. Idan ka ce login, ma'ana kana so ka yi amfani da application ɗin amma ta amfani da email da kake da shi a baya. Shi kuma sign up kamar baka taɓa yin register ba shi ne sign up. Duk inda ka ga sign up ana nufin ka yi sabon register. Ya rijistan wannan abun yake shi ne kawai za ka rubuta sunanka, ka ba su email address, shi kenan abin da suke da buƙata. Sai wasu ‘yan bayanai kaɗan. So nan za ka yi sign up idan da baka taɓa yi ba. So za ka iya clicking sign up. Bayan ka yi clicking sign up za ka ga abubuwa da yawa. Ni nan network ne ke ɗan bani wahala. So bari in je dai login. Bari mu yi login yanzu. Ok, in ka zo yin login zai tambaye ka wannan abun. Za ka yi sign up, za ka yi continue with Google. Continue with Google ya fi sauƙi don kana da email address a kan, ko kuma in ce kana da Google account a kan wannan waya. Za ka iya login, za ka yi sign up, za ka yi continue with Google. Idan ka yi amfani da Google ba ka buƙatar ka rubuta komai, kawai zai amfani da email naka ɗin kawai wurin shiga nan wurin. So ni wannan ne zan ce ka yi amfani da shi, zai fi sauƙi. To mene ne ma amfanin shi wannan login ɗin? Ko kuma in dai har za mu iya ganin abun haka mu tambaya ya ba mu amsa, mene ne sai mun yi login? Misali mun ce what is computer? What is a computer? In dai yana iya ba mu bayanai, me yasa sai mun yi login? Abun da zai sa ka yi login shi ne bayan yanzu a haka idan ka fita, misali ka fita application ɗin ka ƙara dawowa, ba zai ajiye maka waɗannan bayanan ba. Misali yanzu ka zo ka ce new chat, Ba zai ajiye maka bayanan ba. Kun ga nan new chat, ina ne na taɓa ya kawo ni nan? Shi ne wannan wurin na taɓa. Ba zai baka wasu chat da kuka yi a baya ba, amma in ka yi login za ka ga searching da ka yi a baya duka a nan. Tunda yanzu mun ga mun yi searching "what is computer" a baya, amma bai nuna mana komai ba yanzu. So idan muka yi login kuma, za ka ga in na ce "what is computer", zai rubuta mini ai mun yi chatting a baya mai suna "what is computer". In akwai wani fiye da haka ma zai rurrubuta su. Yanzu a nan bari mu yi login ɗin. Sai in zo login, sai in ce "continue with Google", sai in taɓa, zai yi searching ya dubo Google account da suke kan wayan nan, sai ya amfani da shi. So ka ga nan ya tambaye ni zan shiga da account ko kuma email address na My New Science School ne, ko na MNS English ne, ko na MS Biology, ko na Chemistry. Sai in zaɓi MNS English, sai in taɓa. Zai searching, ya ɗauko MNS English yanzu. To yanzu ya yi login, ya yi amfani da email address ɗin nan, yanzu ya min register. To in muka duba nan za mu ga MNS English, ya ɗauki sunan email ɗin shi ne MNS English, ya ɗauki email address ɗin. Misali in na taɓa, ga email address ɗin, ga sunan email ɗin. So kana da daman ka yi wasu settings a nan, amma ba shi ne damuwan mu ba yau. Zan nuna mana kawai amfanin login ɗin ɗaya. A nan in ka ce "what is computer", yanzu haka sai zan ce "what is a computer", sai na tura. Ga shi ya bani bayanai, amma idan na zo nan zan ga ya ce min "what is a computer", ma'ana chat da muke ciki kenan. Wannan yana nufin ya yi saving wannan. Idan na je na ce new chat, sai na shiga sabo, sai na zo na ce "what is biology, what is biology", sai na tura. Sorry, nan na manta ban sa is ɗin, na ce what biology. Ya ce mini biology is the science that helps us, it is the science that help us understand living things, that is plant, animal, humans and even tiny organism like bacteria. Wannan shi ne biology. So idan na koma baya nan wurin, zan ga ina da chatting biyu, ina da chatting na what is computer, sannan ina da chatting na what is biology. Idan na taɓa a nan, ma'ana na taɓa wannan chat ɗin nan, na zo wurin what is computer. Idan na koma baya haka, sai na zo na taɓa biology, ya zama na zo chat na biology. So haka suke, za ka iya cigaba da tambayoyinka akan biology. Misali nan kana cikin karatu, sai ka zo ka ce, sai a nan ya zo ya ce maka health and diseases, kana iya zuwa ka yi searching ka ce "what is health", ko ka ce kawai health, sai ka tsaya haka. Health means study of, ya ci gaba da maka bayani, ka ga ka tsaya a nan. Idan ka koma cikin nan, shi ma kana da daman ka ta tambaya. So wannan shi ne hanyoyi biyu da za ka samu ka yi, in ce wannan shi ne hanya da za ka samu duk wasu chatting da ka yi ba za su ɓata ba, kuma za su tsaya a nan. Abu na gaba da nake so in ganar da mu shi ne, mene ne amfanin nuna maka wannan? Na mana bayani a baya, na ce za ka yi amfani da shi wurin ƙara wa kanka karatu, tunda wannan yana jin kowane yare, sannan zai fassara maka komai, zai maka bayanin komai da komai. Wannan yana iya ƙirƙiran hoto, yanzu ka ce ya maka hoton abu, ko ka ce ya maka hoton doki, zai iya maka. Amma wani lokaci ɗin kana buƙatan ka biya su kuɗi ka yi subscription a mataki na gaba. Su waɗannan suna da mataki-mataki ne, akwai matakin kyauta, akwai kuma na kuɗi. So yanzu nan muna amfani ne da na kuɗi. Na kyauta ɗin, a na kuɗi ɗin ina ga za mu samu akwai upgrade. Ok, so ina ganin ban ma ga inda akwai inda ake biyan kuɗi.
Tabbas though ba shi ne damuwanmu ba. So wannan dai shi ne manya-manyan abun da ya kamata ka sani akan shi wannan ChatGPT. Sannan idan muka ce ka yi assignment, misali na ce ka kawo 100 words, kawai za ka nemo 100 words kawai haka sai ka tura masa. Kana turawa zai baka 100 words, ma'ana kalamai guda 100. Wannan matsalar network ne ya sa bai searching ɗin nan, bai kawo su da wuri ba. Ok, ka ga ya kawo mini wannan kalamai 100. Zan iya cewa arrange. Yanzu wannan kawai kalamai 100 na ce masa, to amma ya zo ya kawo min su duka a haɗe. Idan ina so in ce 100 words ɗin nan, tukuna ma yanzu nan na ce 100 word a cikin chatting da muke a kan kwamfuta. So yanzu ya ɗauka ya mini bayanin kwamfuta a cikin kalamai 100, shi ya sa ya min wannan. A computer is an electronic device that accept data waye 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 duka, ya yi min bayanin kwamfuta a cikin kalamai 100. Ya nuna kenan abun da na bashi, yadda na bashi haka zai min. So yanzu wannan kai da in baka san menene ka yi kuma menene za ka yi tsammani ba. So nan ka ce masa kalamai 100, kuma kai kana tsammani ka gansu a layi layi ko ka gansu a matsayin English word. So shi ya sa ka san yadda ake prompting yana da matuƙar muhimmanci. Idan kana so ka gyara a nan, sai ka ce give me, sai ka ce masa give me 100 words ko kuma ka ce English words. In ka tsaya haka, wataƙila wani lokaci za ka yi experiment, in ka gwada mishi, ka tura mishi wani abu, sai ya kawo maka wani abun daban, kana iya zuwa ka kawo mishi wani abun kuma har yanzu. So wannan yanzu ya fahimci abun, ya kawo mini kalamai ga su nan guda 100 kai tsaye. So za ka iya ce mishi ya sa maka waɗannan kalamai duka a cikin jimloli, zai sa maka su. Point ɗin a nan shi ne wannan abubuwan da ya kawo mini nan, idan kai na ce ka yi min assignment, inda kawai za ka yi karatu shi ne wurin rubuta waɗannan assignment ɗin nan da kuma karanta su. Idan na ce maka ka kawo 100 words, a wurin marking namu akwai samo words ɗin, sannan kuma akwai karatunsu, akwai furucinsu da kuma rubutunka. So wurin duba waɗancan abubuwan shi ne abun da dole sai kai ne za ka yi da kanka, AI ba zai yi shi ba. Misali wurin rubutu a littafi muke so ka yi rubutun da biro, AI ba zai maka ba, ka ga dole za ka koya. So amma samo waɗannan kalamai ɗin ka samu sauƙi, AI zai maka. Duk wasu abun da muka ce ka nemo guda 100, 200 nan duk kar ka damu, in dai har ka iya tambayan AI ɗin, zai baka su yadda ya dace. Kai kuma wurin koyon za mu tabbata ka koya ta hanyar rubutu ko karatu ko kuma fassara. So in kai haka, ka ga mun samu sauƙi. So in har ka ga wannan darasi kenan, ya zama ka fahimci inda za ka samo bayananka akan assignment. So don haka ka yi ƙoƙari ka fara assignment naka da zaran ka ga wannan darasi ɗin. So a taƙaice yanzu mun yi bayani duk wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ka gane akan AI, kuma muna fatan za ka yi amfani da AI ka koyi duk wasu abubuwan da kake so, har ma abubuwan da mu ba ma koyarwa a nan ko kuma mu baka misalin su ba. Kai kanka kana da daman ka yi tambayoyi da yawa masa, zai baka bayanai yadda kake so su kuma da yawa. In baka gane ba, yana da hanyoyi daban-daban na yi maka bayani da ɗan adam haka ba lallai ne ya samu hanyoyin yin bayanin nan ba, ko kuma ba lallai ne ya tuno su cikin sauƙi ba. So wannan zan ce da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasi. In har ka ji daɗin wannan darasi ko kuma lesson ɗin, ko kuma ka ƙaru, ko kuma ka fahimci mene ne AI, kuma ka gane mene ne muke nufi da AI, ka yi mana like, ka yi sharing, ka yi following domin samun darussanmu na gaba. Mun gode sosai My New Science School, muna masu muku fatan alkhairi kuma da ilimi mai albarka. Sai mun haɗu a wasu darussa na gaba.